Abin an gani a cikin tarihi ya nuna cewa sarki ko shugaba duk yake da kuduri da niyya ta ƙwarai, duk ya aikata alkhairi ga al'umma, bai iya samun nasara sai ya samu goyon bayan mutane. Allah dora mu. To sai ce wa kuɗa ɗari, ‘yan fashi da makami masu yanke hanya, idan sun ka bazu cikin ƙasa kuma sun famta da alaihi, sun ka ƙi biyayya ga shugaba. In ga jiha ne, gwamna ya yi kira, ya yi nasiha, ya yi kira a zo a haɗa kai, a aji makamai, a tattauna, a dibiyar da za a zauna lafiya, a kare jinin mutane da dukiyarsu da rayuwarsu da mutuncinsu, sun ƙiya. In matakin ƙasa ne, shugaban ƙasa ya bi kowace hanyar da yake iya bi don 'yan ta'adda, 'yan fashi da makami, 'yan sara suka, 'yan kisan mutane, 'yan mi, sun ƙi saurarawa, sun ƙi bi. To menene wajibi ga sauran al'ummar musulmi akan magance irin wannan matsala? Daga cikin wajibai wanda Allah ɗora ma al'ummar musulmi shine su tabbatar da sun yi da'a ga umarnin shugaba. Da'a ko mutlaka. Abin da da'a mutlaka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: as-sam'u wa ta'a ala al-mar'i al-muslim ma lam yu'maru bi ma'asiyatin, fa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala da'a. Ayi sauraren umarni, ayi biyayya ga jini da wata aya ko wani abu, a yi surkulle, a yi layu da guru da karhu da mi don a yi wata banna, ana neman sa'a ne ko ana neman wata buƙata ko kariya ko. To wajibi ne shari'a musulunci ta ba shugaba izini ya kama waɗannan mutane a hukunta su hukuncin kisa. Uqtul sahira, a kashe mai sihiri, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa. Ya an kashe shi, abin kashi ne kuma na kufru, ba na haddi ba. Ya an kashe shi, ba a yi mai sallah ba, a yi mai wanka ba, a kashe wata musulmi. An kashe kamar an kashe kare. Amma da za a je a ruhe shi don kai wari, ruhewa irin ta mataccen doki ko mataccen jaki. To in an yi haka na so ɗaya, so biyu, ba na tsammanin wani ɗan sihiri ko ɗan cibbo zai tsaya ya kawo gida, ya share zaure, ya miƙe ƙawahu, ana layi gidan, ana shiga ana hita da niyyar ya mutane cibbo ko shirka da waya. Kaga an da wannan ƙofa, sai mutane su samu tauhidinsu. Idan shugaba ya yi umarni a tsayar da sallah cikin lokaci, kada mutane su yi sakacin lokutan sallah. In lokacin sallah yi, a yi sanarwa, a yadda lokutan a san da su. In akwai irin rediyo da talabijin kamar yanzu, a yi kiran sallah ga kowace sallah, a lokacin musu tambihi. Sannan an buga littattafai a takardu ga kowane wata wanda ka nuna lokacin sallah, lokacin idan alfijiri, sallar subahin, mutar sallar azhar, mutar sallar asar, mutar sallar magariba, mutar sallar isha'i, duk ana buga ana dawa masallatai. To wannan aikin hukuma ce ta yi wannan. In ta yi umarni aka haka nan, da za a samu wasu mutane waɗanda ba su sallah, an gani ga hili ana kiran sallah suna harkar su, kuma sun ce su musulmi ne, a ba su sallah. Shari'a na iko a ƙarshen shugaba ya hukunta su hukunci wanda aka gani ya dace da Wani in ya gani ba zai sake ba. Ta'aziri bai da iyakar abin da aka yi, sai a yi abin da ya mana hajji yawa, daidai abin da zai tsoratar da masu wannan lahidin suka su yi. Kaga magana sallah ke. Haka nan azumi, abin nan haka nan azumi. Azumi in ya kama lokaci yayi an kai ayyana sanarwa ta zo daga shugaban musulmi, wajibi ne ko musulmi ya ɗauka in ba uzuri an gare ba. Masu uzuri kamar mai haila, kamar mai nifasi, kamar matafi, kamar marasa lafiya, waɗanda suna da uzuri, kawai yaron da bai balaga ba, ko mahaukacin da bai da hankali. To wannan su ma abin da an ka ce da matahi, da mai haila, da mai nifasi, da mai ainihin rashin lafiya wanda ta hana mai cin abin, ta hana mai azumin, da ire-iren su, cewa an kai in za su ci abinci ga azumi da rana, to su kauce ma idanun mutane. Mustahabbi ne don kada a tuhumce su. Da azumi da rana kana musulmi, an yi kiran sallah tare da mun shiga mun sallah mun hito, sai mun haka haɗa wata restaurant kuma azawa kaya kana ci, to sai a yi tuhumce ka. To inda dai ba mu kayan sallah ba, sai wace kila kirista ne. To da kai mun kai sallah kuma ka zo an sa ma malmalar tuwo kana ci gaban mutane, to za a tuhumci mutum. Don haka aka ce masu uzuri su kauce idanun mutane. Yana iya sayan abinci ta can wuri ya keɓance ya ci, yana iya sa abinci cikin gida ne ya ci. Da haka ga mata ma a cikin gidaje waɗanda in matan na al'ada yaro bai san ba su azumi, don kai ce tauri wallahi na ga idan tana ci abinci in shi ba ne faɗi zai yi la ashe ina bata azumi kuma lokacin da ita yi. Shi ma idan mutum ya ƙi hitarwa yana da abin hitarwa bai hitar ba, ga shaida ya isa lissafi, shari'a ta ba da umarni a yaƙe shi sai an hidda ita, a ɗaure shi a hitar, sannan an sakai a ci ga sauran canjin ka, shi ke sai baɗi. An gane? Haka nan aikin hajji shi kam abin da Sayyidina Umar, abin da manzo Allah yake cewa da sallah cikin jam'i da ainihin aikin hajji, manzo Allah ya magana masu ban tsoro guda biyu. Ba a ci a yaƙi wanda ke zuwa aikin hajji ba, ba a ci a yaƙi wanda zai ƙin sallar jam'i ana kira na cikin gida ne ya sallar ta cikin gida ya ƙin sallar masallaci, ba a ci a yaƙe shi ba. Amma manzo Allah ya yi maganganu guda biyu masu ban tsoro, ya ce in ba don gudun in na wuce wannan abu zan sunna baya ga nan a cikin aikatawa, da na sa in an yi kiran sallah a zo a yi iƙama, sai an yi iƙama in sa wani ya zo ya zama liman ya ba da sallah. Ana sallah ni kuma in ɗauki wasu matasa in shiga cikin gari, duk wanda daga cikin gida bai hito jami'i ba in sa kowane gida ne. Wannan manzo Allah ya ce yana gudun kai ya aikata haka bayan ya wuce a cigaba da yi. To nan wurin ba wai ba sun cancanta a yi musu haka, sun cancanta a yi musu haka, amma dai an yi hakan ya kauce mai haka nan, kada bayan ya wuce a cigaba da yi. Kuma kila a kai ga wani shugaban da ba adali ba ya yi wanda wannan dama ya ƙone gidajen wasu da ce ai ba su jami'i. Ga guzuri, ga hanya lafiya lau, ga yana da iko zuwa ya ƙi zuwa. In za a rubuta abin da Yahuda da Nasara masu biyan jizya, sai in ci a sa shi.